Alhaji Abubakar Cika, kamar wannan harin da Isra'ila ta kaddamar akan Iran, ya zaka fasara shi?
Wannan yaƙi, ina tabbatar ma Malam Abdulkarim, abin da ya zai riƙe kowa, Amerika ta yi ma Isra'ila magana. Kuma har gobe a koma ma wannan magana, Isra'ila dai ba daidai na bai tana ɗaukar hukunci ga kanta. Sannan ba shi yiwuwa Netanyahu bai jin magana kowa, an bar shi duniya sai abin da yi. Saboda yanzu ka ga ICC nan tana buƙati, amma yana yawo ƙasashen duniya, babu ƙasar da matan nuna wai ta kama shi saboda ɗaya goyon bayan Amerika waɗanda.
Dama akwai tsamin alaƙa tsakanin Iran da Isra'ila. Ana ganin cewa wannan tsamin alaƙar shi ne dalilin da sa Isra'ila ta ɗauki mataki na ganin cewa ta afkawa Iran, yayin da ita Isra'ilan ke cewa ta kai harin ne saboda ta tabbatar da cewa shirin nukiliyar Iran ya gurgunce.
Ka san shi wannan dai nukiliya abin ne wanda ya san ita kanta Amerika da ƙasashen yamma, har ita kanta proxy ɗinsu ita Isra'ila. Ka sani in ba United Nations General Assembly babu inda wai mutanen Amerika ka zama tare da mutanen Iran. Amma sai gashi abin da ya ba kowa mamaki, an fara zama ana tattaunawa tsakanin Amerika da Iran a Oman. To, yanzu shin wannan abin wanda ya zan shi Netanyahu ya yi, ai kaga tsokana ce. Wanda ya zan kamar buntumin zuma ne, yanzu an ka riga an ka buɗe.
Ita Isra'ilan tana ganin cewa mataki ne da ya kamata Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauka ta tabbatar da cewa ko ta halin kaka a hana Iran mallakar fasahar nukiliya, saboda haka dole a yi amfani da ƙarfi a kawo ƙarshen wannan shiri.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta mata wannan tayi na basu bari ba su bari ba. Ita kanta Isra'ila, sau nawa United Nation suna declaration game da wasu abubuwan nasu, suna sharewa, suna kin magana United Nations General Assembly. Sau da yawa ake cewa ya kamata a kawo ƙarshen faɗan ita kanta Isra'ila da sauran ƙasashen Laraba. America ta yi vetoing. A zo General Assembly wanda ya zan kusan ƙasa 195, sai ƙasa kusan 180 sun yi supporting, amma America ta yi vetoing.
Faɗan da ake yi, kusan ana iya cewa tsakanin Isra'ila da kuma Iran kowanne yana amfani da ya ƙarfinsa. A nan me ka hango game da makomar wannan yaƙin?
To, ita kanta Iran, duk abin da ta je ta halba daga Iran ta halba shi, za a ga cikin mintuttuka kaɗan ya kai ko Tel Aviv ko ya kai Haifa, kuma in ya kai mitin ɗin target kuma ya yi musu ɓarna. Sannan su kansu Isra'ila mafi yawanci fa sai sun yi amfani da military base ɗinsu na America wanda a nan Iraki. Sannan kuma kada ka mance Jordan, drones kusan guda 100 na Iran sun kai intercepting kan su kai Isra'ila. Sannan ita kanta Pakistan shekaran jiya ta ce akwai wasu makamai waɗanda ya zanna Isra'ila ne, ita kanta ma ta intercepting nasu.
Ita Amurkan ta ce dai a yau ba ta cikin wannan yaƙin, babu hujjar da kuma ke tabbatar da cewa suna ciki.
In mai haɗi mahaukaci ne, to mai saurare fa? Ai kowa ya san wannan haɗa wanda ya san Isra'ila ke yi da sanin Amerika ta yi shi.
Bari mu je ga ƙasashe ƙawayen ita, misali musamman Rasha. An san ta ana cewa ta taimakawa Rasha sosai a yaƙin da take yi da Ukraine. Akwai yiwuwar Rashan ta irin wannan taimakon domin tunkara Isra'ila?
Matsawa Amerika ta shigo ko kuma ƙasashen yammaci sun ka shigo, dole ƙasashe wanda ya zan Iran ke ƙawantaka da su, irin China, irin Rasha, duk waɗanda shigowa za su yi.
Ambasada Abubakar Cika, muna godiya sosai da wannan gudunmawa da ka bamu.
To, na gode ƙwarai da gaske.